بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam, wanda fadilatu Sheikh al-Imam Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid bin Ali bin Surur al-Jama'ili al-Maqdisi al-Hanbali ya rubuta, rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun tsaya a hadisi na uku a jerin hadisan da mai wannan littafi ya kawo. Saboda haka yau za mu ci gaba daga kan hadisi na huɗu a cikin wannan littafi. Hadisi na huɗu ya ce, an Abi Hurairata radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'a thumma liyastanthir, wa man istajmara falyutir, wa idza istayqadha ahadukum min nawmi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalatha, fa inna ahadakum la yadri ayna batat yadu. Wannan shine hadisi na huɗu a dunkule, amma a karkashinsa akwai waɗansu ruwayoyi. Wa fi lafzin li Muslim: falyastanshiq bi minkharihi min al-ma', wa fi lafzin: man tawadda'a falyastanshiq. Waɗannan su ne kare-karen da aka kawo a ƙarƙashin wannan. Kusan dukansu lafuzza ne na Imam Muslim, sai dai akwai istidrakat kamar yadda waɗansu malamai suka yi bayani. Da farko dai hadisin Abu Huraira ne, Allah shi kara yadda da shi. Kuma wani darasinmu na baya mun yi bayani, Abu Huraira ya zo ya musulunta ne a ƙarshe-ƙarshen zamanin Annabi. A shekara ta nawa Abu Huraira ya zo ya musulunta? A shekara ta nawa? Shekara ta 7 da hijira. To idan a shekara ta 7 da hijira Abu Huraira radiyallahu anhu ya musulunta, sannan manzo Allah ya bar duniya a shekara ta 10 da hijira. Shekaru nawa kenan yayi tare da Annabi? Shekaru 3 kacal, kuma ba su cika ba. Amma kuma ya fi kowa yawan hadisai daga wajen manzon Allah, saboda Annabi ya yi masa addu'a. Saboda addu'an da Annabi ya yi masa shi yasa ya ta haddace maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ayyukansa. Kuma a lokacin yana zaune a masallacin Annabi, duk abin da aka yi idonsa ne. Saboda haka Abu Huraira yana ɗaya daga cikin sahabbai masu daraja, kuma sahabin da zai yi wahala a ɗauko wani babi da za a daɗe ana kawo hadisan Annabi babu hadisinsa a ciki, yana da wahala. Yasa ‘yan Shi'a ba su ƙaunansa. Idan kuma ka rusa shi, ka rusa hadisansa, to za a wayi gari ɗaya daga cikin hadisan Annabi, ɗaya daga cikin kashi uku na hadisan Annabi a rusa. Don haka ya kiyaye, kar wani ya ce ai bai daɗe tare da Annabi ba, tun da bai daɗe ba ya aka yi ya fi kowa yawan hadisai? Abin ba haka yake ba. Sai ga mutumin da ya zo duniya ya daɗe yana neman kuɗi, eh, amma kuma bai samu kuɗin ba. Ba haka ba ne? Bai haka ma wajen ilimi, mutum zai daɗe yana nema sai a wayi gari bai samu ilimi ba. Allah ta'ala yana ba da iliminsa ne wanda ya ga dama. Yutil hikmata man yasha wa man yutal hikma faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Wannan babban sahabi shi ya ruwaito wannan babban hadisin. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce, idza tawadda ahdukum, idan ɗayan ku zai yi alola, falyaj'al fi anfihi ma'a, ya sanya ruwa a hancinsa, thumma liyastansir, Sa'an nan ya face. Wa man istajmara, duk wanda zai yi tsarki na hoge, falyutir, to yayi shi mara. Wa idza stayqaza ahadukum min nawmi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, falyaksil yadai, ya wanke hannayensa, qabla an yudkhilahuma fil ina, kafin ya shigar da su cikin abin alola, talasan, sau uku, kafin ya ci gaba da tsoma hannu a cikin wannan ruwa. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu, domin ɗayan ku bai san ina hannunsa suka kwana ba. Saboda haka wannan hadisi yana karantar da mu manya-manya abubuwa guda nawa? Tunda na fassara gurguje, guda uku. Abu na farko, duk mutumin da zai yi alola ya kasance a cikin alolansa akwai sanya ruwa a hanci da facewa, shine shaƙar ruwa da facewa. Kamar wannan a kaikaice yana gwada mana cewa shaƙar ruwa da facewa a cikin alola farilla ne, tunda annabi ya ambaci wannan shi kadai. Amma masabar Malikiya suka ce musahabi ne ma a sheƙa ruwa a face. Wasu littafai kuma suka ce yana daga cikin sunnonin alola, in ka yi sau uku uku kuma musahabi ne. Amma dai wannan hadisi kun ga kai tsaye abin da ya ambata kenan. Yasa aka samu saɓanin malamai dangane da sheƙa ruwa hanci da facewa. Ya kamata ku sani, saboda wannan hadisi akwai malaman da suka tafi akan cewa sheƙa ruwa a hanci da facewa a cikin alola farilla ne, duk wanda bai yi ba bai da alola, sabanin masabar Malikiya. Abu na biyu shine duk wanda zai yi tsarki da hoge, mafiya yawa mutanen da su suke yin haka ko kuma mutanen ƙauye. A yanzu mutanen yanzu sai dai su yi amfani da ruwa ko da toilet paper, amma dai asali shine tsarki da hoge. Idan mutum ya yi bawali ya yi tsarki da hoge, shine wa manistajmara. Ana yi ne da duwatsu waɗanda ba sa cutarwa. Ko da yake wannan hadisi kai tsaye abin da yake nuna mana duk wanda zai yi tsarki da hoge, domin a gwada maka cewa tsarki da hogen ba dole ba ne, tunda akwai ruwa za ka yi amfani da ruwa, sai dai ka haɗa shi ya fi, kamar yadda mai risala ya faɗa. Kuma ba mai risala ne kaɗai ba, akwai malamai da yawa da suka ambata. Saboda haka duk wanda zai amfani da hoge wajen ɗauke najasa, falyutir, shine jawabi, ya yi wutiri. Wutiri ana nufin guda ɗaya ko guda uku ko kuma guda biyar ko bakwai ko a yi tara ko kuma a yi 11, abinda za a samu guda ɗaya ya fandare. Sai dai kuma akwai wani hadisi na Salmanul Farisi, Allah shi kara yadda da shi, wanda annabi ya nuna cewa ya faɗa, ya ce duk wanda zai yi tsarki da hoge to kada ya kuskura ya yi tsarki da hogen da bai kai guda uku ba. To kaga in ka ɗauko wancan hadisi ka haɗa da wannan, duk wanda zai yi tsarkin hoge to dole wato ya yi da abin da ya fi guda uku, ko kuma ya tsaya a uku ko ya yi fiye da uku, amma ban da ƙasa da uku. Kuma an fi son mara. Yin abu mara wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara. Ko dawafin da ake ga ɗakin Ka'aba bakwai ake yi, to ina na takwas din? Eh, bai babu na takwas. Idan kai dawafi sau bakwai to ka yi cikakken dawafi na farko. In za ka sake sai dai ka sake guda bakwai. Saboda haka idan ka yi dawafi guda huɗu ko guda biyar ko uku, in dai bai kai bakwai ba, to ba ka yi cikakken dawafi ba, sai dai kawai in za ka watsa jini, za ka motsa jikinka. To sa'ayi ma guda nawa ake yi? Saba'an. Tafiya tsakanin Safa da Marwa sau bakwai ake yi, sau bakwai ake yi. Za ka fara da Safa, za ka kare a dutsen Marwa. Za ka yi tsayuwa huɗu a kan Safa, tsayuwa huɗu a kan Marwa, amma kuma tafiya ɗin guda bakwai ne. Ina fata an gane. Sannan an je jifan shaidan nawa nawa ake yi? Don wannan misali ya fi sauƙi a aikin haji ko umra. Jifan shaidan, ranan da za a yi jifa ta farko ranan sallah, jamratul Aqaba, jifan shaidan na farko akan yi da duwatsu guda bakwai ne. Washe gari idan ka zo za ka samu jamratul Aqaba da jamratul wusta da jamratul sugura. Can za ka yi bakwai, nan za ka yi bakwai, nan za ka yi bakwai. To idan ka haɗa bakwai ɗin ma sau uku zai baka 21, kima mara ne. Da fatan an gane. To malamai suna ta ƙoƙarin su fahimci hikiman da ke cikin maran nan, wallahu alamu. Saboda haka in ka zo tsarki da hoge, ka yi na farko, idan ya ɗauke ko bai ɗauke ba ka ƙara da na biyu, idan ya ɗauke ko bai ɗauke ba ka ƙara da na uku, idan ya ɗauke shi kenan, idan bai ɗauke ba kana iya ƙarawa. Sai dai istinbadi na malamai, tunda muna maganin hukunci ne, akwai bambanci tsakanin tsarki da hoge da kuma tsarki da me, da tsarki da ruwa. Duk mutumin da ya ba haya zai sa ruwa sai ya wanke gaba ɗaya. Idan kai bawali za ka sa ruwa za ka wanke gaba ɗaya, haka ne? To amma fa in ka sa hoge ana iya samun danshi danshi, ana iya samun ba zai ɗauke najasan gaba ɗaya yadda ake buƙata ba. To malamai sai suka ce wannan an yi rangwame a kai, babu matsala. Sai dai wa ahabbu ilaina, abin da ya fi soyuwa gare mu, malaman masabar malikiya abin da suka faɗa shine idan mutum ya yi amfani da hoge to ya sa ruwa. Sannan kuma malamanmu na zamani a yanzu sun yi bincike sun fahimci cewa a madadin hoge ɗin nan ana iya amfani da wani abu, shine kamar toilet paper. Ashe mutumin da ya ba haya ya sa toilet paper ya ɗauke, to ba sai ya sa ruwa ba, hukuncinsa ɗaya ne da amfani da hoge. Ina fata an gane. Ko ka samu takardar da bata da kauri, sai dai an yi bayani an ce inda za ka yi amfani da wani abu ba hoge ba, kai ko da daga kan hoge din ne ma dole ka nemi dutse. Ina fata an san hoge ko don ina ta fala, ina ta fala. Ban sani ba ko Filani ne kawai suka san hoge ko bare bari ne. Eh? A Azare me ake fala? Me hoge? An san hoge? Eh, an sani ko? To shi kenan. Eh, na ga yana ta fala ne, ba mamaki wani ma ya ce bai gane ba. Eh, dutse kenan. Za a samu dutse dan daidai wanda ba zai cutar da kai ba. A haka ne? To wanda aka fi amfani da shi a nan kenan. Idan aka samu wanda baya cutarwa sannan ba jikekke ba, to za a yi amfani da shi. To ta wajen kiyasi, tunda akwai hadisin da annabi ya ce ba a yin wannan tsarki da kashin dabba saboda najasa, wato abin kyama ne. Duk da kasancewa dabbobin da ake cin naman su za mu samu nafsi nan gaba, duk dabban da ake cin namanta kashinta ba najasa ba ne. Yanzu kamar masallacin juma'an nan a ce awakai da menene da tumakai suna shigowa haraba suna yin kashi a ciki, sai ranar juma'a ya kasance waɗansu sun yi shimfiɗe ko ma ba shimfiɗe, sai kai sallan juma'a cikin haraba, kai sujada a cikin kashin awaki ko tumaki, sallan ka ta yi. Saboda me? Saboda kashin waɗannan dabbobin ba najasa ba ne. Inda aka samu ma saɓani, in akwai jika-jika ne to shine da matsala, don saboda ana son yana da kyau ka wanke saboda kazanta. Amma dai duk da haka ba a yin tsarki da kashin dabbobi kamar yadda yake ba a yi da kashi, domin kashi yana cutarwa. Amma a cikin hadisi annabi ya ce saboda kashi ɗin nan wato abinci ne na aljanu, don haka kada ku yi tsarki da kashi, abincin aljanu ne. To da wannan ne malamai suka ce toilet paper, tissue ko wani abu, ko abu mai leda-leda ko ganye na kargo, mafiya yawa ganyen kargo akan yi amfani da shi saboda bai da santsi. Amma akwai bishiyoyi masu santsi wanda in ka je daukewa ba zai ɗauke maka ban ba haya ne, sai ma ya dagula maka wajen.
Kun ga dole sai an samu ƙauyawa, mutanen ƙauye sun yi bayani wani ganye ne za a iya amfani da shi, wani ganye ne wanda ba za a yi amfani da shi ba saboda matsalan. Wannan matsala ta biyu kenan. Matsala ta uku, idan mutum ya farka daga bacci, to lokacin da ya zo zai alola ko zai yi wanka, ba a son ya tsunduma hannunsa a cikin ruwa, saboda bai san ina hannunsa ya kwana ba. Kun san wani yana kwance yana wasa da hannunsa, wani ma zai sa hannunsa cikin wandonsa, ba haka ba ne? Ya so sanan, ya so sanan, ya so sanan. Wannan shine yayi maimakon ai ta kwane-kwane. In kai bacci ko menene yana iya faruwa. Wasu kuma suka ce in ka kwanta bacci a da za ga beraye da su kyankyaso suna ta yawo, musamman da daddare kyankyasai suna fitowa. To za su fito daga shadda, in suka fito daga shadda wajen najasa, kai kuma ka saka hannunka suka hau kan hannunka, tunda kyankyaso yana cizo shi ma idan ta kama, ko kuma bera ya zo ya kinkina hannunka, kai kana ta shirgan bacci baka san menene ba, ya je ya sa maka najasa ko kyankyaso ya sa maka kaki, sannan kuma da ka zo ka samu ruwa a buɗe kawai sai ka tsunduma hannunka da kaki a ciki, to me aka yi kenan? Duk da kasancewa baka sani ba, baka da laifi, to amma cututtuka kuma suna iya biyo ka. Saboda haka shi yasa Annabi ya ce idan ɗayan ku ya farka daga bacci, idan zai amfani da ruwa, to kada ya tsunduma hannayensa a cikin ruwan nan har sai ya wanke sau uku. A wata ruwaya an ce sau uku, amma a wata ruwaya ba a ce sau uku ba, saboda bai san ina hannunsa ya kwana ba. Manya-manyan matsaloli guda uku. Matsala ta farko, kamar yadda muka yi bayani, idan mutum zai yi alola zai sheka ruwa a hanci ya face. Wasu malamai sun ce saboda wannan hadisi sheka ruwa da facewa farilla ne a cikin alola. Wasu malamai kuma suka ce a'a, wannan Annabi ya gwada muhimmancin haka ne saboda ko da mutum ba sallah zai yi bai sheka ruwa a hancinsa idan ya taki daga bacci ya face, wannan zai sa ke ɗan idan ya makale a hancinsa da burbuɗinsa duk ya fita gaba ɗaya. Sannan matsala ta biyu ko hukunci na biyu shine hukuncin tsarki da hoge. Wannan mun riga mun yi bayani. Wa man istajmara, wannan option ne, zaɓi ne, ba dole ba ne. Saboda idan ka zo yin tsarki kana iya amfani da ruwa kai tsaye. Sai dai in za ka yi amfani da ruwa musamman wajen ba haya, malamai sun ce akwai yadda ake amfani da shi. Ka haɗa da hoge ko da toilet paper, ka yi tsarki da abubuwa guda biyu ya fi. Saboda idan ba haya ne sai ka ɗauke, in ba ka ɗauke ba ka sa ruwa, to ka daɗa dama wajen. Dama mutum ya riga ya ci abincin da yake ya gurɓace a cikinsa, saboda haka ya yi kaki gurɓatacce wanda yake da wari, ya zo ya sa ruwa ya manne, ya dama wajen, ya dama hannunsa, kuma kun zo kun yi sallama, assalamu alaikum, ya riƙe ka da ƙarfi ya shafa maka wannan warin. Kaga musulunci yana karantar da tsafta, ina fata an gane. To shi yasa idan za ka yi tsarki da ruwa sai ka yi hikima, sai ka yi hikima. Wasu ma malamai suna ganin ka share da hannunka, bayan ka share da hannunka ka wanke hannu, in ka wanke sannan ka sa masa ruwa. To kaga hakan ma wani ba hayan sai ka hada da sabulu ko omo, don ba haka ba kai ma da kanka za ka ji kana warin kanka. To don haka mutum ya yi amfani da istijmari, shine duwatsu ko tishu ko ganye, yadda zai ɗauke ba haya, saboda ta wajen ba haya an fi samun rikici akan bawali. To matsala ta ƙarshe, wanke hannu. Wanke hannun nan kan, tunda hadisi ya faɗa idan za ka yi alola wanke hannaye zuwa wuyan hannu, menene matsayinsu? Menene matsayin wankewa? Mu dai abinda muka sani yana daga cikin sunnonin alola. Gasulul yadaini ilal ku'aini Qabla idkhalihima fil ina'i thalatha marratin, a wanke hannaye zuwa wuyan hannu kafin a shigar da su a cikin buɗaɗɗen abu sau uku, aka ce sunna ne. To amma wannan hadisi yana gwada mana umarni ne. Wato akwai wata ka'idan da ya kamata mu kiyaye. Malaman usulu suna cewa duk inda aka ba da umarni, idan ba wani dalili ne ya zo sarifin ata fa sarafahu anil wujubi, to fa innahu yaqtadi wujuba. In dai ba wani abu ne ya zo ya kawar da shi daga wajibci ba, to wajibi ne. In kun lura za ku ga shi yasa da farko yake cewa idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku zai yi alola, falyaj'al, lalle ya sanya wannan fal lamun din na kiran salamul amri, wal yafu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wal ya'fu wal yasfahu wal yatawafu bil baitil atiq. Kaga yan Qur'ani ma ya ambata lamul amr ake kiransa, haka yake zuwa. To amma dai nan ma an tattauna. Zance mafi inganci, idan ka zo za ka yi alola ko za ka yi wanka, ko ma ba alola za ka yi ba ko wanka za ka yi ba, tunda hannunka ya tattaba abubuwa da yawa, to ka fara wanke hannunka kafin ka tsunduma hannunka a cikin abin ruwa. In kuma yana rufe ne kirif, to shikenan wannan kana iya kaman buta. Amma kun san da mutanen da suna amfani ne ko da kasko ko da ƙwarya ko da akwashi, a yanzu ma za ka iya ce ko da bokiti ko da baho ko da kwano, a buɗe abin yake, ka tsunduma hannunka haka bai yi ba, annabi ya hana. Amma abin da yake rufe kirif kamar buta, to kaga kana iya tangwasawa, tun da shi ba zai yi kasa hannunka a ciki ba. Ina fatan an gani. Ya sa ma a littafan fikihu zaka ji ana cewa in kana maftuhan, idan a buɗe yake, saboda ba buɗe yake ba, ba yadda zaka yi ka zo ma hannu a ciki. Kuma wannan yana karantar da mu tsafta. Na ƙarin bayani, wa fi lafazin li Muslim, a wani lafazi na Imam Muslim, falyastanshik bi min kharaihi min alma, ya sheka ruwa a hanci. Min khar shine wannan karan hanci guda biyu, da larabci ana iya kiransa min khar, kuma ana iya kiransa mankhar, kamar yadda ake kiransa mankhir, minkhar, manakhir. Ina fata an gani. Nan ya ce min kharaihi ne a rubutun da yake hannuna, amma ba mamaki a naka kaga bi man kharaihi. Akwai wanda aka yi fataha wa mimun ɗin nan a wajensa, man kharaihi. Ku duba da kyau. Yawwa, man kharaihi daidai ne, saboda man khar, min kharaihi shi ma daidai ne. Don ka san wani ba yi bayani ba sai ce nawa akwai kuskure, don ba haka aka karanta ba. To ba kuskure ba ne, mutum ya shekarwa. Wa fi lafzin, a wani lafazi, man tawadda'a falyastanshik, duk wanda zai alwala ya shekarwa hanci. To in ka sheka ba za ka face ba, akwai facewa. Shi yasa a ruwayan sama aka ce sheka ruwa a hanci summa liyastansir, sa'annan ya face. Dun ba yadda za yi ka sheka ruwa hancinka ka haɗe shi, ba zai tafi ba. Shekawa da facewa tafiya ɗaya ne. To waɗannan ruwayoyi kusan da mu ce guda uku ne a zahirance, amma in kun duba guda huɗu ne. Ruwaya ta farko, hadisin Abu Huraira da muka je ƙarshe, aka ce Imam Bukhari ya fitar da hadisin tare da Imam Muslim, amma akwai ɗan bambanci. Shi yasa idan kun ga an yi ƙari a wani waje, kada ku soke. Idan kun ji na ambaci wani abu ana ku babu, to kar ku rubuta. Wannan ya shafi masu takarijin hadisi ne, masu bambanta hadisai daga wannan hadisi zuwa wannan hadisi. Amma tunda mu dukkan mu almajirai ne, ɗalibai ne, haka za mu shashafa kawai mu tafi idan mun fassara hukunce-hukuncen. To wannan kenan. Sai hadisi na gaba, ana bi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala La yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fi. Wa li Muslim: la yaktasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub. Hadisi guda ɗaya ne a ƙarƙashin lamban wannan littafi, amma a nan hadisai guda biyu ya kawo mana. Ruwaya ta farko, an Abi Hurairata, hadisi daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu. An ce Abdullahi ne ko Abdurrahman ne, amma mafiya yawan malamai suna ce asalin sunan Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr. Kun san shi da jatumarsa suka zo suka karɓi addinin Allah, da yi da shi da mahaifiyarsa, amma sai da ya ta jele tukuna annabi ya yi masa addu'a, sannan mahaifiyarsa ta karɓi addinin Allah. Allah shi kara yadda da shi. Ya ce lallai annabi ya ce la yabulanna ahadukum, kada ɗayan ku ya kuskure ya yi bawali fil ma'i da'imi, a ruwa da wamemme, allazi la yadri, wanda baya gudana, thumma yaktasilu fi, sa'an nan yayi wanka a ciki. A wata ruwaya thumma yagtasil fihi, sannan yayi wanka a cikinsa. A wata ruwaya thumma yaktasilu minhu, yayi wanka daga gare shi. Duk hukuncinsu da bambanci, ina fatan gane. Amma ya ce a ruwayan Imam Muslim, la yaktasilu ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayan ku ya kuskura yayi wanka a ruwa da wamemme wa huwa junubun, yana mai janaba. To waɗannan hadisai guda biyu dukansu Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito da waɗansu malamai. To amma kuma akwai ɗan bambanci haka kamar yadda muka ɗan ambata. To da farko dai ina son masu littafi ku duba da kyau. Da hadisi na farko da hadisi na biyu, ina ne aka samu suka yi daidai wa daida? La yabulanna ahdukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fi. La yaktasilu ahdukum fil ma'i da'im wa huwa junub. Da wannan ruwaya da wancan ruwaya, wanne ne suka zama daidai? Fil ma'i da'imi. To nan ya kamata mu riƙe ruwan da baya gudu. Saboda haka ana son a ambata mana hukuncin ruwan da baya gudu. Ruwa ne baya gudu, sai aka samu katon ƙauye sai ya zo ya fitsari a ciki. Don ba katon ƙauye ba, waye zai shiga cikin ruwa kuma ya fitsari a ciki kuma yana ciki? Eh, yanzu kai idan kana da baho irin na wanka, bayan ka cika da ruwa irin bahon nan na zamani, to kuma shikenan sai ka shiga ciki kai bawali kuma kai wanka da ruwan, yana da wahala. To amma mu dan sassauto mu dawo baya, kada ƙauyawa su ce an sa su a gaba. Ina jin lokacin da kake saurayinka kake yaro, kayi wanka a irin ruwan binji ɗin nan, ko ba ka ba ne? To ai ina jin hala lokacin da ka shiga ma kana ba ma fitsari ba, har kashi ma kana yi a ciki, kana gwada su tayil. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu tsakani da Allah, irin wannan ruwan da baya gudana, ka je ka shiga kai fitsari kai kashi a ciki, to kai wanka, in ka fito sai kai sallah. Ya za ka yi kai sallah? Shine alma'u da'im. Da hadisin farko da hadisi na biyu an haɗuwa wannan waje. Sai dai hadisi na farko yana ce la yabulanna ahadukum, kada ɗayan ku ya kuskura yayi bawali a cikin ruwan da baya gudu. Mummunan kazanta ne, balle kuma yayi kashi. Malamai suka ce istinbadi, annabi yana gargaɗi ne, ka ɗauki wani abu mai cutarwa ko abin najasa ka saka a cikin ruwan da baya gudu, annabi ya hana. Shi yasa ya ce la yabulanna ahadukum, kada ɗayan ku ya kuskura yayi bawali. Min bala ya bulu ne, amma akwai nunu tawkid, shi yasa la yabulanna. Dalilin da yasa a can ƙarshe muka ce summa yaktasil, saboda akwai wata ƙa'ida na hawiyya. Idan aka maka umarni a cikin fi'ilin larabci, bab ɗin larabci, akan ɗaure ƙarshen Sai dai idan nunu tauki da sakila awil kafifa idan ta zo, shine daurin ba zai fito ba, sai dai fataha kamar yadda ya zuwa nan. To amma dole idan aka maka umarni to akwai jawabinsa, sakamakonsa. To suka ce sakamakon shi ma dole ya ɗauki ɗauri. Wasu malamai kuma suka ce jawazan ne, yasa muka ce summa la yaktasilu ko kuma summa yaktasilu ko kuma summa yaktasil, duk wanda ka karanta daidai ne. Shi yasa sanin ka'idodi yana taimakawa, sanin ka'idodin larabci yana taimakawa wajen fitar da hukunci. Ina fata an gani. Don haka wannan hadisi yana mana gargaɗi kada mutum ya shiga ruwan da baya gudu sai ya yi bawali a ciki kuma ya yi wanka. Idan ya yi wanka ma wankan ba ta yi ba, saboda ruwan ya dagule. An gane? Eh. Shine summa yaktasilu fihi, ya yi wanka cikinsa. Summa yaktasilu minhu, ya yi wanka daga gare shi. Mutumin da ya shiga ya je bawali sai ya fita, ya ce ab, sai ya ɗebo ruwan a bokiti, mai bambanci? Shine minhu, kuma ruwaya ce nassan. Wannan kenan. Wannan yana daɗa tabbatar mana da cewa bawali najasa ne, dangogin bawali najasa ne, kaman ba haya najasa ne. Sannan jinin da ya biyo bayan abin yanka haramun ne, najasa ne, a zuwa zuba shi a cikin ruwa. Sai dai kuma akwai wata magana. Duk ruwan da ake magana wanda baya gudu ya kasu kashi biyu. In yana gudu bai da matsala, sai dai a haka ma malamai sun ce a kiyaye. Yanzu ruwan da yake gudu, idan ka zo ka yi kashi ko ka yi fitsari a nan, sannan sai ya gudu, wanda yake can gaba shi kuma sai ya je tare, ba mamaki ya ɗibi wajen daidai kashinka ko fitsarinka. Ya kamata a gane wannan. A to in bai dibi naka ba, kai zaka dibi na wani, ko ba ka ba ne? To abin da yake ladabi da tsafta shine mutum idan zai yi bawali ko ba haya ya koma gefe, sawa'un wannan ruwa yana gudu ne ko ba ya gudu. To sai dai kuma akwai wata matsala. Ruwa idan yana da yawa da ruwan da baya da yawa akwai bambanci. Ruwa ne a cikin baho, a lokacin ana wahalar ruwa, ko a cikin bokiti, yaro ƙarami sai ya zo ya cilla fitsari, musamman namiji, da ya cilla fitsari sai wani fitsarin sai ya shiga cikin wannan baho ko bokitin, aka kawar da shi, amma ɗanɗanonsa bai canza ba, warinsa bai canza ba, kalansa ma bai canza ba. To wannan ruwan da fitsarin yaro ya shiga ciki, waɗannan sifofi ba su canza ba, za a yi. Imam Malik da waɗansu malamai suka ce idan bai canza komai ba za a iya amfani da shi, amma in ya canza ba za a yi amfani da shi ba. Don haka ashe ana lura da yawan ruwa da kuma rashin yawansa. A hadisi annabi ya ce idza kana al-ma'u qullatayn, idan ruwa ya kai kulla guda biyu, kulla guda biyu shine mu ɗauka irin manyan tankuna ɗin nan, ko da yake tankokin ma iri-iri ne, akwai mai cin bokiti 1000, akwai mai cin 3000, akwai mai cin 500, akwai mai cin bokiti 300. Mun san dai a wancan lokaci babu irin waɗannan tankuna, amma su ma suna da kulla ko kuma jarra, shine sukan yi babban masaki ne, wani abu ne za su same shi babba wanda suke tara ruwa, za a daɗe ana amfani da ruwa. To idan an samu ruwa kwatankwacin wannan, aka ce la yahmilul khabasa ko la yanjusu, ruwan ba zai zama akwai najasa a ciki ba. To akwai maganganu na malamai da yawa, amma abin da za mu ɗauka shine lalle bawali najasa ne, dangogin bawali ma najasa ne. Idan ruwa baya da yawa ya gaurayu da waɗannan, to lalle wannan ruwa ya zama baya da tsarki. Idan ruwa baya gudu, annabi ya hana mutum ya shiga ya bawali a ciki, ko da zai yi wanka ko ma ba zai yi wanka ba. Ina fata an gane. To hadisi na gaba kuma yana ce mutum mai janaba ya shiga ya yi wanka. Kun san idan janaba ta samu mutum za ta dan tattaba jikinsa, To ruwan da baya gudu ya shiga ya je ya yi wanka, da ya yi wanka kuma mai yiwuwa wani sai ya zo kuma ya ɗiba ya sha. To me aka yi kenan? Ya sa annabi ya hana. Amma kun san janaba, malamai suna magana cewa duk mutumin da yake da janaba da wanda janaba ta taba shi, wanda ya fitar da janaba baya da tsarki ma'anawiya, sai ya yi wanka sannan ya yi sallah. Amma ainihin maniyye, malamai suna saɓani akan cewa maniyyi najasa ne ko ba najasa ba. Amma wadiyi ittifakan najasa ne, maziyi ma najasa ne, amma maniyyi akwai sabanin malamai. Saboda me? Saboda Nana Aisha ta ce tana kankare maniyya tufafin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayi sallah da wannan tufa ba tare da a wanke ba. Shi yasa da yawa suka tafi akan cewa maniyin yana danye shine ake wanke shi, idan ya bushe ba najasa ba ne, in an kankare shi shikenan. Kaga kenan mutumin da yake akwai najasa, akwai janaba a jikinsa, to idan ya shiga yayi wanka, ba wai najasa ne ya sa a cikin wannan ruwan ba, sai dai abin da ya bai kamata ba ne, domin duk wanda ya zo ya gani to fa ba zai alwala da wannan ruwa ba, ba kuma zai sha wannan ruwa ba. Saboda haka hadisi na biyu yana gwada mana cewa in za ka yi wankan janaba, ka shiga cikin ruwa ka yi wanka gaba ɗaya, ka yi wanka a ciki kana da janaba, sannan a zo a yi amfani da wannan ruwa, ba a son haka. In za ka yi wankan janaba to ka yi shi a can gefe, ruwan ya zuba. In za ka shiga ka yi bundun-bundun ɗinka, ka shiga ka yi bundun-bundun ɗinka, ka buɗe ruwan ya janye gaba ɗaya. To ina ganin yana da kyau mu takaita haka, saboda zamo muka shiga cikin masail to kuma nisan da za mu yi daga tsagoron hadisin kenan. Haka ne? Eh, wannan kenan. Sai dai wannan hadisi kamar yadda na ambata, akwai babban abin da ya kamata mu gane: ruwan da baya gudu yana da kyau a yi ƙoƙari a kiyaye. Sannan abu na biyu, bawali. Bawalin nan najasa ne, idan ya shiga cikin ruwa yana dagula lissafi, musamman ruwan da baya da yawa. Sannan abu na uku, mutum yana da janaba a jikinsa ya ce zai shiga cikin ruwa, idan ya shiga cikin ruwa ya yi wanka da wannan ruwan, wannan ruwan da baya gudu, wani kuma ya zo ya ɗiba ko ya yi alola ko wani abu makamancin wannan, kun ga abin bai kamata ba, shine annabi ya hana. Wannan hadisi kenan. Sai hadisi na gaba. Hadisin wane ne na gaba? Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu shine na farko. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce, idza shariba al-kalbu fi ina'i ahdikum falyaghsilhu sab'an. A wata ruwa akwai marratin, sab'a marratin. Wali Muslim ulahunna biturabi. وله في حديث عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا وأفروه الثامنة بالتراب. Wannan ma hadisi ne guda ɗaya. Babban mahallin shahid na wannan hadisi shine za a faɗa maka matsayin lallage na kare, lallage na kare ko lallasa na kare. Saboda kare idan zai sha ruwa kurba yake yi? Ai ba kurba yake yau. Wannan shine walaga, walaga ya lagu wulugan, walaga da bakin harcensa yake shan ruwa. To kuma akwai wani maiko a ciki wanda yana da problem, akwai matsala. Yasa annabi ya faɗa mana hukuncin shan ruwan kare. Tunda an ce alkalbu, malamai suka ce kalbu a nan kare ake nufi, karen da ka sani. Amma a larabci kalbu yana ɗaukan damisa, yana ɗaukan zaki, shi ma kalbu ne, yana ɗaukan kura. Saboda a zamanin annabi akwai wani bawan Allah wanda ya addabi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
malamai suka ce ashe kalbu akwai kare na hakika, kalbu kuma duk dabban da take da fitina, tana da fika, za ta iya halaka mutum, ana kiranta kalbu. To amma wannan hukuncin da za mu ambata ya shafi kare ne kawai. Mai annabi ya ce, hadisin Abu Huraira, Allah shi kara yadda da shi, ya ce idza sharibal kalbu fi ina'i ahdikum, idan kare ya sha ruwa a cikin ƙwaryan ɗayanku ko kwanon ɗayanku, falyaghsilhu sab'a, to lalle ya lalla ya wanke shi sau bakwai. Wali Muslim, amma wata ruwaya ta Imam Muslim, ulahunna biturabi, ɗaya daga cikinsu ko na farkon, ulahunna na farkon, ulahunna ɗaya daga cikinsu, kaga ihdahunna, ina fata gane. In aka ce na farko, wankin farko shine za a sanya turbaya, saura guda shida ruwa ne zalla. In aka ce ihdahunna aw ukrahunna, ɗaya daga ciki, mai yiwa na ɗaya da na biyu da na uku za a wanke da ruwa, na huɗu sai a sa turbaya, na biyar da na shida da na bakwai sai a sa zallan ruwa. To sai dai kuma hadisin gaba kamar yana son ya ɗan ƙara mana abu guda ɗaya. Wala a ruwayan wane ne? Imam Muslim. Imam Muslim fi hadisi Abdullahi bin Mugaffal, a hadisin Abdullahi dan Mugaffal radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce idza walagal kalbu fil ina, idan kare yayi lallasa a cikin kwanon ɗayan ku ko bokiti ko baho, fagsiluhu sab'a, ku wanke shi sau bakwai, wa afiruhu samina biturab, na takwa ku sanya turbaya ku murkusa. Sai malamai suka ce in aka sanya turbaya a na takwas aka murkusa, to haka za a yi amfani da shi? Dole akwai additional na tara. Dalilin da yasa waɗansu suke ganin wannan ruwaya shazza ce. A cikin ilimin hadisi an ce ruwaya shazza shine wa ma yukalif saqatun bihil mala, wa ma yukalif thiqatun bihil mala fa shazu. Duk ruwayan da aka samu thiqa dunkulalle ne a ilimin hadisi, sai ya ruwaito wata ruwaya sai ta saba wa dunkulallu da yawa, to na dunkulallu da yawa za a ɗauka a bar na mutum ɗaya. Ruwayan nan ba wai da ifiya ba ce, amma shazun ne, inda in aka ce shazun kuma wani ai idan na takwas ka sa turbaya to dole sai ka buƙaci na tara. Alhali waɗancan ruwayoyi abin da suka ce bakwai bakwai bakwai, ko ba haka ba ne? Kuma suka ce ula hunna, ihda hunna, ukra hunna, ɗaya daga ciki. To ke yasa aka ce a rinjayar da wancan. Tabbas idan kare ya sa bakinsa a cikin kwanon ɗayan ku, to sai ya wanke sau bakwai, kuma sai ya sanya turbaya. Sai dai ya jama'a, idan babu turbaya yanzu zamanin tayil da interlock da fulo, za a iya sanya omo da sabulu a madadinsu ko da toka. Sun san mutanen da idan suna son su, ai ina jin manjan da ba irin manjan yanzu ba ne ko? Kwano idan ya ji manja, mata suna son su wanke a da, mu dai iyayenmu da kakanninmu me suke sawa? Toka. Suna sanya toka, za ka ga manjan nan kamar ba taɓa sanya manja a cikin kwanon ba. Kai abin da ka sani sabulu ne da menene, da omo ko? To akwai toka ma. To ga turbaya, hadisi ya faɗa mana. To in babu turbaya ko kuma za a iya samun madadin turbaya a yi amfani da shi, malamai da yawa sun tafi akan cewa eh, Da omo da sabulu da duk abin da zai tsarkake yana iya zamowa madadi. Yana iya zamowa madadi, yana iya amfani da shi. Amma fa kar ku manta, kusan duk malaman nan fa da muke faɗin bayanansu, akwai malamin da zai ce shi fa zahirin hadisin nan yadda ya ambata fa kar a kauce. Eh, to amma addini yana da akwai fusha, akwai fusha, shine akwai yalwa, sai dai yalwan da ilimi ba da ganganci ba. To don haka duk karen da ya sa bakinsa a cikin abu wanda yake musamman ma ruwa-ruwa a cikin kwano, saboda ya fi illa. To sai dai kuma karnuka kashi biyu ne, akwai wanda ya ajiye kare, nassin hadisi ya goyi bayansa, ko ayan Qur'ani ma ta goyi bayansa. Wa ma allamtum min aljawarihi, da abin da ka sanar kuka ilmantar da su na dabbobi masu fada, waɗanda yake mai mukallibina tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Karnuka ne kuna sanar da su abin da Allah ya sanar da ku saboda za ku rinka farauta da su. Mutum ya ajiye karen farauta, farauta fa ba irin farautan tsafi ba, ko farautan hayaniya irin na gudurawa ba, farauta ta sana'a, kuma farautan in ji Bahaushe Allah da annabinsa, wato wanda ake kiyaye dokoki. Domin farautan Allah da annabinsa shine za ka bi karantarwan Kur'ani, za ka bi karantarwan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma farautan yanzu na hayaniya, wani lokaci kawai ana ganin gada, yan farauta za su ce ga gada a tare, a tare, kowa da ko karansa ko kerensa, ga karnukan kuma jahilai ne kamar yadda iyayen gidansu jahilai ne. Da dama haka ne ai, sai a je a buge dabba ko ina za kai wata dabban ma wallahi da ranta za a yanka ta, kuma ko bismillah ba zai yi ba, sai ce ai saboda naman farauta ne shi yasa. To kaga ba haka ba ne. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mukallibina tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Tunda Qur'ani ya ambaci wannan, kuma hadisi ya tabbatar da cewa tun mutumin da ya ajiye kare a gidansa, idan ba karen farauta na halal ba, ba karen kiwo na dabbobi ko na gona ba, ko wanda yake masa gadi na musamman ba, to a kowace rana ana rage masa lada daga cikin ladaddakin da ya tara kwatankwacin ƙiraɗi. Ƙiraɗi guda ɗaya kuwa kamar dutsen Uhudu ne. Kuma dutsen Uhudu ko ka je ma in ka dawo aka ce ka yi bayaninsa ba za ka iya bayanin girmansa ba. Ya sa kullum muke faɗi, abin takaici ne kaga talaka ya je ya ajiye kare ma a gidansa, sallan ma ba sosai yake yi ba, duk damuwa ta mamaye shi. To ta ina ma zai tattara kyawawan ayyuka? Eh, kuma mafiya yawa waɗanda za a ga sun ajiye karnukan suna ta haihuwa, za a ga talakawa ne. Wani ma an ka masa magana sai ya ce wai yara ne. To kai baka da hankali ne a matsayinka na ubansu? Idan yaro ya zo ya ajiye maka kare a gida yana tara maka zunubi da laifuffuka iri-iri, sai ka bari. To shi yasa malamai suka ce ko karnukan da aka ba da izini ne su sa bakinsu a cikin irin waɗannan kwanika, to sai an wanke so bakwai. Saboda duk karen da ka karantar da shi, duk karen da ka karantar da shi ba zai sa bakinsa inda bai dace ba. In ka je farauta da shi, in ka ce masa bismillah, to zai kama. Amma in baka ce masa bismillah ba, yana ganin zomo yana tsalle a gabansa ba zai bi shi ba. Shine mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah. To kaga irin wannan kare wajen cin abincinsa zai ringa sa baki, abin da ba wajen cin abincinsa ba ne ba zai sa baki ba. A kaikaice wannan hadisi yana mana gargaɗi ma kar mu ajiye kare ba tare da dalili mai ƙarfi ba. Ina fata an gani, saboda akwai hatsari a ciki ainun. To don haka Waɗannan hadisai guda biyu hukuncinsu ko manufansu guda ɗaya ne, gargaɗi ne dangane da abin da kare ya sa baki a ciki a wanke sau bakwai, abin da annabi ya faɗa kenan. Ɗaya daga ciki kuma a sanya turɓaya ko kuma wani abu makamancin turɓaya, kamar yadda malamai a yanzu suke yin bayani. Wannan dai yana gwada cewa lalle yawun kare hatsari ne, yawunsa illa ne. Sai dai idan mutum kuma kare ya zo ya taɓa tufansa, to nan ma an samu saɓani. Wasu malamai suna ganin wannan dole ka wanke da yawa, wasu kuma sun ce akwai rangwame, domin abin da annabi ya ce fi ina'i ahadikum, ana maganan abincin abinci, kun ga kenan ban da jiki. Amma in ya shafa maka yawu kana gani, kaga dole ka wanke yawu. In baka gani ba cikin tufanka zaka iya sallah haka, baka da matsala, tunda akwai abin da ake rangwame. Kuma duk mutumin da ya samu izini daga wajen annabi, ya bi karantarwan annabi ya ajiye kare, to an ce ko da ma yana tattaba jikinsa, to wannan shi ma akwai rangwame. Kamar yadda waɗansu malamai suka ce ko ya sa bakinsa ma a cikin waɗancan kwanonin akwai rangwame. Amma fasara ta farko wanda muka yi sun ce hadda wancan. Ina fata an gane. Na'am. Don haka wannan hadisi na Abu Huraira, Allah shi kare yadda da shi, a gurguje, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha ruwa a kwanon ɗaya daga cikin ku, falyaghsilhu sab'an, ya wanke shi sau bakwai. Wali Muslim, a ruwayan Imam Muslim akwai ƙari, ulahunna biturabi, ɗaya daga ciki a sanya turbaya a wanke da kyau. Walahu, har yanzu a wata ruwaya ta Imam Muslim, fi hadisi Abdullahi bin Mugaffal, a hadisin Abdullahi bin Mugaffal. Abdullahi bin Mugaffal ɗin nan yana ɗaya daga cikin manyan sahabbai na annabi. To akwai sahabbai waɗanda suke makafi ne, za ka fitar da su, su ba sahabbai ba kenan, saboda definition ɗin bai karɓe su ba. Ina fata an gane. Kamar Abdullahi bin Ummi Maktum makaho ne, alhali kuma ya zauna da annabi dab da dab shekaru nawa yana tare da annabi, wanda har Allah ta'ala ya saukar da aya abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka. Yasa yake ce man sahiban nabiyya, wanda ya zauna tare da annabi, ba wanda ya ga annabi ba, yayi imani da annabi kuma ya mutu akan haka, wannan shine sahabi. Saboda haka ko da a hajjatul wada'i ne, hajjin bankwana wanda annabi ya yi da sahabbai dubbai, ya yi wannan hajji na bankwana da bakin sahabbai wanda bai san su ba, amma tun da sun zauna tare da shi sun ji maganansa ko da sau ɗaya ne, sun shiga layin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai dai ke Abdullahi bin Mugaffal yana daga cikin waɗanda yake a zamanin annabi bai da ƙarfi. Bai da ƙarfi, da shi da mahaifinsa sun karɓi addinin Allah. Yasa lokacin da za a je, da za a fita a tafi sulhul Hudaybiyya, to a wannan lokaci yana daga cikin wanda suka fita. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a wa annabi tahta shajara. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, yadullahi fawqa aydihim. To aydihim din Abdullahi bin Mugaffal yana cikin su. Kuma annabi ya ce wuta ba za ta shafi duk wanda ya mini mubaya'a tahta shajara ba, wuta ba za ta shafe shi ba. Yasa a cikin kai ta gari na sahabbai, ko san sahabban ana sa su step by step. To waɗanda suka halarci wannan bai'atul Ridwan suna daga cikin waɗanda ake ambaton su a farko farkon sahabban manzon Allah manya. To shi ya ruwaito wannan hadisi. Kuma abin da za ku duba shine za ku ga Wani hadisi daban wani zai ruwaito, ko da yake wani sahabi daban zai ruwaito hadisi, wani ma daban zai ruwaito hadisi, sai ga dukansu sun yi ittifaki saboda maganan guda ɗaya ce. Sai dai a cikin na wani ana samun wata kalma guda ɗaya, wani kuma a samu wata kalma guda ɗaya wanda take ƙarin bayani akan wani abu daban. Na'am. To a hadisin Abdullahi bin Mugaffal anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce idza walagal kalbu fil ina'i, idan kare yayi lallage a cikin ruwan ɗayan ku ko a cikin kwanon ɗayan ku, faksiluhu saban, ku wanke shi sau bakwai. Kun ga bakwai ɗin nan fa yana da muhimmanci, saboda munin kare aka ce sau bakwai, kaga banda kule, balle kuma a ce akuya ko abin nan ko tunkiya. Wa afiruhu samina biturabi. To wannan ruwaya ce wasu suke cewa shazan. Na takwas a sanya turbaya, sai aka ce a koma wancan da annabi ya ce ula hunna. Ina fata an gane. To sai hadisin mu na bakwai. Hadisi na bakwai zai mana bayanin yadda ake alola ne. Hadisi na takwas shi ma zai ambata mana yadda ake alola ne, kuma yana da kyau mu hada. Sai dai yana da kyau mu kawo ayan alola. Idan muka kawo ayan alola sai mu kawo hadisan alola. Yanzu misali, an Humrana maula Usman bin Affan radiyallahu anhu annahu ra'a Usmana radiyallahu an da'a bi wudu'in fa abraga ala yadayhi min ina'i فغسلهما ثلاث مرات ثم أدخل يمينه في الودوء ثم تمدمد واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه ثلاثة ويديه إلى المرفقين ثلاثة ثم مسح برأسه ثم غسل كلتا رجليه ثلاثة ثم قال رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتودأ نحو وضوئي هذا، نحو وضوئي هذا. وقال من تودأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. A taƙaice ya faɗa mana yadda ake alola, kuma ya ce duk wanda ya irin wannan alola annabi ya tabbatar masa akwai albishir. To amma sai mu kawo ayan alola, mu karanta wannan hadisi, mu karanta na gaba, sai mu fassara, sai mu ga waɗansu abubuwa ne aya ta ambata, waɗansu abubuwa ne hadisai ɗin nan suka ambata, ayan Qur'ani bata ambata ba. Wannan shine darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.